Lokaci ya riga ya tafi. Zan yi ƙoƙari ya zamo na taƙaita magana na su kasance a taƙaice gaya. Wannan mu'tamar ne wanda ya zamo cewa dandalin mahaddata Alƙur'ani na harkar musulunci suka shirya, wani daman sun saba shiryawa a duk shekara kamar da ya gudana. Akan yi mu'tamar ɗin so biyu ne ko akan gudanar da wannan taro so biyu, kuma sukan gudanar da shi ne a yanki-yanki, wanda kuma cikin ikon Allah ya zamo cewa wannan karo ya zo nan yankin Jos, wanda kuma ya zamo ake gudanar a nan garin Rinji. Wannan yana nuna irin baiwa da Allah ta'ala ya mana mu duniya da lahira, shine komowanmu zuwa ga wannan addini, komowanmu zuwa ga wannan saƙo wanda shugaban halitta Muhammad Rasulullah salli ala Muhammad ya zo mana da shi, wanda yake ƙunshi a cikin wannan Alƙur'ani. Alƙur'anin da yake da surori 114, ayoyinsa 6,666 a bisa wani lissafi, wani lissafi kuma ya gota haka. Amma abin da ya fi tadawul, ya fi shahara, shine akan tafi akan wannan 6,666. Sau da shi Alƙur'ani mu'ujiza ne ta kowane janibi. To alhamdulillah, da yake wannan taro ne na su ma'abota Alƙur'ani, kuma daman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ahalul Qur'ani su ne ahalullah wa khasatu. Su ma'abota Alƙur'ani su ne ahalin Allah, kuma su ne keɓantattun Allah, saboda suna ɗauke da abin da aka yi wahayinsa wa shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Muhammad. Suna ɗauke da abin da yake shine mafi girman saƙo da Allah ta'ala ya taɓa aikowa a tarihi na ɗan adam. Akwai littafai daban-daban da annabawa suka zo da shi. Akwai suhufi Adam, suhufi Shisu da Idris da ainihin Ibrahimu, su Musa da sauransu, banda su abin da ya shafi Attaura, Zabura, Injila da kuma Alƙur'ani. To duk a cikin littafai da Allah ta'ala ya saukar, babu wanda ya kama ko ya yi daidai da Alƙur'ani, ballantana a ce ya fi Alƙur'ani. Alƙur'ani shine mafi girman littafi, mafi girman saƙo da Allah ta'ala ya aiko a tarihi na ɗan adam, kuma aka bawa mafi girman halitta shine Muhammad Rasulullah. Idan muka duba shi wannan Alƙur'ani, za mu ga a cikin mala'iku wa ya sauko da shi? Mala'ika Jibril. Mala'ika Jibrilu shine limamin mala'iku, shine shugaban mala'iku. Ya samu wannan daraja wanda har Allah ya ambace shi da cewa aminullah, kamar da ya zo a cikin Alƙur'ani, mutsa'in samma amin. Shi amintacce ne na Allah. Ya samu wannan daraja albarkacin wannan Ƙur'ani da shi manzan Allah. Wannan Ƙur'ani an saukar da shi ne a wani wata, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kaga an saukar da shi ne a watan Ramadana. Watan Ramadana sai ya zamo shine shugaban watanni. Allah ta'ala ya keɓe wannan wata da daraja da hususiya a burbushin sauran watanni. Sannan kuma har ila an saukar da Alƙur'ani a wani dare, a daren Lailatul Qadar, wanda Allah ya ce Lailatul Qadar khairun min alfi shahr. Kaga shi ma ya samu khususiya na daraja da girma saboda me? An saukar da Alƙur'ani a cikinsa. An saukar da Alƙur'ani a cikin wannan dare ɗin.
Kuma aka saukar wa Alƙur'ani wa shugaban halitta wanda yake alal itlaq a cikin duk halittan Allah ba wanda ya kai Muhammad Rasulullah. Shi yasa Allah ta'ala sai ya keɓe shi da wannan littafi mafi girman daraja. Kuma sai ya zama wannan Ƙur'ani an saukar da shi ma al'ummansa. Albarkacin wannan Alƙur'ani da wannan manzo, Allah ya ce mana kuntum khaira ummati, mu ne mafi alkhairin al'umma, saboda an aiko mana manzo mafi alkhairin manzo, kuma ya zo da mafi alkhairin littafi, shine Alƙur'ani. Kaga albarkacin Alƙur'ani mun zamo khaira umma. To kuma sai manzon Allah ya ce mana khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Sai zamo, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Sai zamo a cikinmu wanda ya fi alkhairi, ya fi girma a wurin Allah, shine masanin Ƙur'ani, wanda yake sanar da Ƙur'ani. Khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Shi yasa manzo Allah ya ce ahlul qur'an ahlullah wa khasatu. To wannan yana daga cikin babban matsayi da Allah ta'ala ya ba wa ma'abota alqur'ani a cikin wannan al'umma tamu. Duk da yake yanayi ya sa yau masu wannan matsayi da daraja sun zame ba a bakin komai ba. Sun zame ba a bakin komai ba, sun zamo sun mafu komai wulaƙanci a cikin al'umman nan. Domin yau in ka dubi ma'abota Alƙur'ani, musamman a dai nan nahiya tamu, shine wulaƙantacce. Ko ɗazun nan ina ji a maƙwabtanmu yana cewa ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwadago. Wa yake faɗin wannan? Eh? Almajirin wa ne? Almajirin Ƙur'ani. Kaga bai ma kai, bai isa a sa mishi abinci, kwanan abinci a gida ba. Yana nema ne a bashi ƙanzo ko jagwalgwalan yara. Wanda manzo Allah ya ce mana khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alqur'ani, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum, ma'ana fihi sharafukum. An saukar muku da littafi wanda yake a cikin littafin nan shine ɗaukakan ku, shine darajan ku. Da wannan littafin ne Allah ya darasta mu, ya ɗaukaka wannan al'umma har aka kira mu khairu umma. Da wannan littafin ne magabatanmu wanda aka yi su a tarihi suka zamo ainihin al'umma wacce take mafi alkhairi. Kuma da wannan littafin ne yau a duniya masana ilimi a fannoni daban-daban suka rusuna wa Alƙur'ani, saboda duk bincikensu ya ƙare cewa duk wani abu na ci gaba a fagen ilimi da fasaha to yana nan a cikin Alƙur'ani. To kuma dama Allah ya riga ya faɗa, ma faratna fil kitabi min shay. To an wayi gari mu al'ummanmu sai ya zamo babu wani abu yanzu wulaƙantacce a cikin al'ummanmu kamar su ma'abota Alƙur'ani, saboda mun samu kanmu a al'umma wacce ta ajiye addini a baya, ta yi watsi da Alƙur'ani ɗin nan. Yanzu wani littafi ne aka sa a gaba, shi kuma wannan littafin ƙa'idansa duk wani magana ko ta doka da ta saba ma wannan littafin, wannan maganan ko dokan watsi ake, null and void suka ce a cikin constitution. Ka duba constitution na Najeriya, cewa duk wani abin da ya saba wa constitution, ko wane ne ko maganan wane ne, to an yi watsi da ita. Shi sa aka wayi gari ya zamo musulmi ba shi da kima, ballantana ma'abocin Alƙur'ani. Kuma shi yasa yau muka samu kanmu a cikin wannan yanayi na musiba da bala'i da zilla. Ba kawai ma'abota Alƙur'anin ba, duk al'umma ɗin sai zo muna cikin wannan zilla da ƙasƙanci. Kuma Allah dama bai ɓoye mana ba.
Ya faɗa mana cewa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nashuruhu yawmal qiyamati a'ma. A wani wuri Allah ya ce afatuminuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. To yau gashi musulmi suna ganin khizi, suna ganin wulaƙanta da tozarta. Sau da yau in ka tambaya, su ake kashewa arewa, su ake kashewa a kudu? Yau musulmi ba shi da wani tasiri, ba a arewa ba, ballantana a kudu. Yau ana bin har gida, har cikin ɗakuna, har masallatai, ana kama musulmi a yanka, a kashe ko a tafi da shi. Me ya janyo haka? Shine mun yi watsi da wannan littafi. Da ma'aruwan hadisi, man ja'ala al-qur'ana amamahu qadahu ila al-janna wa man ja'ala al-qur'ana wara'ahu saqahu ila an-nar. To sai zamo gashi duniya a yau musulmi suna cikin yanayi ne na musiba da bala'i. To fan an je lahira a wannan yanayi, to fa za a fuskanci abin da ya fi haka. To cikin wannan yanayi na bigauniya da ɗimuwa da musiba da bala'i da ake ciki a wannan ƙasa, Allah ya mana baiwa da mujaddadi wanda ya tashi yake ƙoƙarin faɗakar da mu, wanda kuma yana daga cikin luɗufi na Allah. Shi yasa ba za ka ce kowa da kowa ya lalace ba. In an lalace, to za a samu waɗansu da Allah zai tabbatar da su akan turba madaidaici, wanda za su zama hujja. To Allah ta'ala ya mana baiwa da su malam. Sama da shekaru 40 suna ƙoƙari ne su faɗakar da mu cewa fa a matsayinmu na musulmi ba mu fa da wani mafita a rayuwarmu in ba musulunci ba. A matsayinmu na ma'abota la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba mu da wani abin da zai dawo da izza ɗin da karancinmu sai fa mun komo zuwa ga wannan littafi. A kan samala ya fuskanci abin da ya fuskanta, wanda har yau yana cikin yanayi na jarabawa. A kansa kuma almajiransa suke fuskanta abin da suke fuskanta. Kuma har yau malam bai gushe ba, yana ƙoƙarin faɗakar da mu ne da farkar da mu da zaburantar da mu mi abin da ya kamata mi tun lokaci bai kore ba. Malam jarabawa da ta fuskance shi a rayuwan shi, a dukiyansa ko 'ya'yansa ko almajiransa, bai sa ya fasa ba ko ya yi rauni, ko ba zai fasa ba zai rauni ba. Daka abin da yake muhimmi a kan mu almajiran malam shine fa mu farka, mu yi karatun tanusu, mu san wazifan da yake a kawo kanmu a irin wannan lokaci. Mun samu kanmu a yanayi na jarabawa wanda maƙiya suka jefa mu a ciki. Suna dariya, suna murna, suna dariya, har suna ganin cewa an kawo ƙarshen al'amar. Amma ta Allah ba tasu ba, ya zama malam yana da ransa, harka kuma tana nan tana gudana. Wannan shekaru da aka ɗauka a cikin wannan waƙi'a, ba abin da ba a yi ba na propaganda wajen baƙanta malam da wannan da'awa. Amma cikin luɗufi na Allah ya sanya yau an waye gari mutane da yawa, sakamakon tsayawa da jajircewa da aka yi, ya sa mutane ba kawai a wannan ƙasa ba, ko a arewa ko a kudu, a duniya ga baki ɗaya sun so mu fahimtar waye malam, sun so mu fahimtar irin zalunci da aka yi wa malam da almajiransa, sun so mu fahimtar abin da malam yake kira a kai. Da haka ashe lokaci ne gare mu ya zamo cewa mun yi duk abin da za mu Wajen ganin isar da saƙon malam da farkar da al'umma, domin kamar yanzu yanayi yayi na girbi ne, zukata yanzu a shirye suke su karɓi gaskiya, zukata a shirye suke su amsa kiran mujaddadi. Amma fa sai mun yi aiki, sai mun tashi ba dare ba rana, ba birni ba, ba ƙauye ba, ba karkara ba, ba rugage ba, duk mun tashi. Duk inda wani almajirin malam yake, ya kamata ya zamo samfuri, ya zamo misali na malam a inda ya samu kansa, wajen shiryatar da mutane da faɗakar da mutane da sakafantar da mutane da kuma ainihin tarbiyyantar da mutane zuwa ga haƙiƙanin koyarwa da ɗabi'u na wannan addini. Yau abin da al'umma take buƙata kenan da gare mu, abin da ko malam yake sauraro kenan da gare mu, ba wai cece ku ce ko abin da ya kama da haka ba. Kuma a kan gaba wanda za su taka rawa mai girma su ne ahalullah, su ma'abota alƙur'ani. Daga cikin baiwa da Allah ya mana a wannan duniya, Allah ya wa wa mutanen Nigeria baiwan alƙur'ani. In ka duba za ka iya cewa kusan duk a ƙasashe na duniya ba inda ake da almajiran ƙur'ani da mahaddatan ƙur'ani kamar Najeriya. Kamar Najeriya. Su makiya Yahudawa sun san wannan tsawon shekaru sama da 50. Da haka suka yi shirye-shiryensu na makirci, ba lokaci da za mu kawo wannan. Amma daga cikin inda suka ɗana tarkonsu shine a tsangayoyi. A tsangayoyi yana ga cikin da abin da ya kawo yau al'amarin karatun ƙur'ani a wannan ƙasa tamu ya zame ba a bakin koyo ba. Malaman ƙur'ani suka zamo 'yan anshin shata, wa'yansu ma 'yan abiyar rima a sha kiɗa, wa'yansu ma sun zamo magoya bayan azzalumai saboda rashin sanin ga ƙur'anin, amma ba san me ƙur'anin ba, ba san irin girma da Allah ta'ala ya musu. Dama manzo Allah ya ce laysal qur'an bitilawa wala ilmi bir ruwaya, walakin alquran bil hidaya wal ilmu bil diraya. Shi alqur'ani dama ba kawai karatu ne ba, ba tilawa ba ne kai ta rerawa kamar yanzu yanda ake ta musabaka, ba shine qur'ani ba. Qur'ani ana la'akarinsa ne da shiriya. Ka shiru da shiryen da ke cikinsa ko baka shiryu ba? Domin fa kan mai karatun qur'ani yana karanta qur'ani, amma qur'ani na la'antansa ne, na la'antansa ne. Saboda qur'ani zai ce kada ka yi kaza, kai sai ka akasin abin da qur'ani din ya ce. Qur'ani ya ce la'anatullahi ala zalimi, kai kuma sai ka zamo azzalimi, ko kuma ka zamo kana mara azzalimi baya. Akwai kissan wani sahabin Imam Jafaru Sadiq wanda a zamanin ina gani Haruna Gairu Rashid ne. Shi yana da a zamanin da abin hawa raƙuma ne da dawakai. To shi yana da raƙuma, yana ba da haya an za a je aikin haji, yakan ba da hayar raƙumansa. Sai ya zamo shi khalifa na wancan zamanin ko sarkin wancan zamanin, sai ya zamo cewa ya ɗauki mutane sai su tafi. To shine sai ya tambayi Imam Jafaru Sadiq, ya ce masa, tunda ya ji magana akan awanu zalama, mataimaka azzalimai, cewa yanzu shi ma yana daga cikin mataimaka azzalimai. Sai Imam Jafaru Sadiq ce, a ai kai ka wuce mataimakin azzalimi, kai azzalimi ne. Sai ce, ya dan manzan Allah, ina ba shi haya ne ba a wajen aikin fasikanci ba, ina ba shi haya ne ya je aikin haji, kuma nakan haɗa shi da barori na ne. Sai Imam Jafaru Sadi ya ce masa, ba ka fatan in ya karɓi hayan ka ya je ya dawo lafiya don ya biya ka kuɗin ka? Ya ce eh. Ya ce to kai ma azzalimi, saboda in kai fatan ya rayu me zai zalunci. Saboda wanda ya fatan azzalimi ya rayu ma azzalimi ne, ba mataimakin azzalimi. Na fata an gane. To yau zaka ga da yawa makaranta Ƙur'ani da su ne ake haɗa kai ake zaluntan har da su, a zalunce su, a zalunci al'umma saboda rashin sani. Ka je ka masa addu'a ya ci zaɓe, in ya ci zaɓen nan me zai? Zalunci zai zaluncin na haddawa ne hadda kai. Sai dai da yake shi ɗan Najeriya saboda tsananin yunwa da talauci da kuma jahilci, shi bai san wahala ba, bai san cewa ga wahala da ake ciki ba. In kana masa bayanin jin daɗi ma bai san jin daɗi, saboda shi bai san jin daɗi. Sai ga kawai in azalimi ya je ya saci miliyan 100 ya ɗan bashi ɗan 100,000 ko miliyan 1, sai ya ta murna ya ci ka ai wannan, ya ci amfanin mene? Me ake cewa? Amfanin makaranta ko? Eh? Ko me? Sai a ce eh? Albarkan makaranta. Sai a ce albarkan makaranta. Alhali ba albarkan makaranta ba ne. Wannan yana ga cikin abin da ya bambanta malam da dukkan wani malami a ƙasar nan. Malam ya fahimci wannan ƙa'ida ta Alƙur'ani da take cewa la tazlimuna wala tuzlamu, la tazlimuna wala tuzlamu. Wannan shine ka'ida da immatu ahal bai suka dora mu akai, shine ka'ida da manzon Allah sai akai, shine kuma ka'ida da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ya tsaya akai. Ba zai zalunci ba kuma ba zai bari a zalunce shi ba, ba zai taba goyon bayan zalunci ba, komai kankantansa komai girmansa, yana faɗa da zalunci. To yana da kyau ma'abota Ƙur'ani da suke cikin wannan tafiya wanda Allah ta'ala ya mana baiwa da jagorancin su mana. Abu na farko da zan kira mu akai shine ma'abota Alƙur'ani yana da kyau ya zama kowannen da dukkanmu ya zama mun sa malam a matsayin madubi gare mu. Ka sanya malam a matsayin madubi. Na'am, na san akwai rayuwa na gardanci wanda aka yi a tsangaya da sauransu haka. Wannan ajiye wannan rayuwar, yi watsi da ita. Amsa kiran malam da kai yanzu ka zamo sabo ne. Rayuwa da ake yi kamar yadda ake in ka je wanda suka yi karatun boko suka shiga tsangaya da ake na karatun boko, sukan fito da wani tarbiyya na daban wanda yake kishiyantar tarbiyyan addini. To haka ma an ka ɗauko rayuwa da ake yi a tsangayoyi, to rayuwa ne mafi yawanci ya saba wa koyarwan Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Ya saba wa koyarwan Alƙur'ani ne. Ba shine Bahaushe yake cewa gardi mene? Me yau eh? Mai gardaman shiga aljanna. To kaga wanda ya gardaman shiga aljanna yana da wani rabo? Kaga Qur'ani bai amfanar da shi ba kenan. To abu na farko da zan kira shine kana buƙata a matsayinka na mahaddacin Qur'ani ka cire wannan irin tunani na gardanci yadda aka yi a tsangaya. Yanzu ka amsa kiran bawan Allah ne muslihi mujaddadi. Yi ƙoƙari ka fahimci fikiransa, yi ƙoƙari ka rayu irin rayuwan shi, yi ƙoƙari ka shiryu da irin shiryansa, yi ƙoƙari ka yi mu'amala da irin mu'amalansa. Wannan shine asasi na farko. In har za ka iya ba da gudumawa a wannan tafiya, ba zai yi ɗan uwa dukan mun yi karatu irin wannan daidai gwargwado, kuma daga baya muka shiga tsangaya na Turawa muka fito. Da yawa wa'insu in sun gamu suna ba za su taɓa tsammani cewa wai za mu zo muna wa'azi. Saboda daga cikin luɗufin da Allah ya mana lokacin da muka fahimci malam, to duk mun yi watsi da wannan abubuwa, sai zo malam ɗin ne muka sa a gaba, shine madobinmu a kowane janibi, a wajen tunani, wajen magana, kai hatta da yanda malam yake ƙira'a karatunsa warshi yake a da. Mafi yawan 'yan uwa a wancan lokacin warshi ake.
Yadda malam yake kira, wani ma an ka tsaya bayansa za ka ɗauka malam ɗin ne in ba ka gan shi. To yana da kyau wani ina Nana ta wannan, saboda aiki ne mai girma, mas'uliya ce saƙila wa jasima wal kabira akan ma'abota alƙur'ani. Ku ne fitilun al'umma. Yau inda a ce alaramomi da muke da su sun fahimci da a wannan yadda ya kamata, to cikin sauƙi wannan da'awa za ta bazu a cikin tsangayoyi. Za a iya canza abin da ke gudana a tsangaya, ba ma tsangaya ba, za a iya canza abin da ke gudana a cikin al'umma. Ai ba nan kaɗai ake karatun ƙur'ani ba. Ka je Sudan ana karatun ƙur'ani, amma ana bara? Ba ka ji ko ɗan gazo ko ɗan dago-dago. Kuma akwai tsangaya a Sudan, akwai tsangaya a Sudan inda ake zuwa, amma al'umman ne take ɗaukan nauyin su malamai ɗin da almajiran ƙur'ani. To kaga inda yau ma'abota alƙur'ani za su tsayu da abin da yake a kansu, to ba shakka za a samu canji a cikin al'umma ɗin. Zaka wannan nukuda na farko da na kawo, sanya malam a gaba da ƙoƙarin ya zamo cewa mun yi koyi da shi, duk albarkacinsa ne yau aka wayi gari ana ganin darajar ma'abota alƙur'ani. Amma yanzu da aka soma magana, ai akwai malaman da sun soma suma bara'a, sun soma koyi da irin yadda muke. To yana da kyau ya zamo a san cewa akwai mas'uliya mai girma a kawo kanku. Kuma wannan ita dandamali ko lajina ko forum, yana da kyau ya zamo cewa an ƙara tsayawa da ayyuka da suka kamata na tabligi da ainihin wato a faɗakar da al'umma. Abu na farko bayan wancan yi ƙoƙari, na ji ana a bayanan da aka yi akwai maganan ya zamo cewa an yi ƙoƙari an fahimci ƙur'ani ɗin yadda ya kamata a fahimta, da ƙira'an da ya kamata, wato da ƙira'a da ta kamata. Domin da yawa wa'in za ga ƙira'ansu akwai kurakure hatta a warshi ɗin, hatta a warshi ɗin. Ina fata an gane. To yana da kyau ya zamo cewa ka yi itƙanin abin da kake yi na karatu, warshi ne ko hafs ɗin ne, amma ka iya haɗa fallan. Akwai ƙira'o'i daban-daban, akwai ƙira'o'i wajen 10 na alƙur'ani, akwai ƙira'o'i wajen 10, amma wanda suka fi shahara mu a nan nahiyar da warshi ne da hafs, su suka fi shahara da sauransu haka. To a yi ƙoƙari a yi itƙani shi a wayannan janibobi na ƙira'i. Ko ne akwai littafinsa, akwai rubutattun littafi akan warshi da ƙa'idodin karatun warshi da sauransu, kamar yadda yake akwai rubutattun na ƙa'idodi na hafs da makamantansu haka. Yana da kyau ya zamo cewa daga ci abin da ainihin ita dandamali za ta mahimmantar shine wannan janibi, ta yadda zai zamo duk inda ɗan uwa ya je ya yi karatu, to an san cewa lalle shi fa makarancin ne, ya san ƙur'ani, kuma ya zamo cewa a ga ƙur'anin a cikin wannan. Shine taimako da za mu yi wa su malam a wannan yanayi, ta yadda kuma ta yadda duk inda muka samu kanmu, a tsangaya ne ko a ruga ne ko a karkara ko a cikin birni, to zai zama muna alamta ita da awaɗin. Ba ka buƙata ka ce ni ɗan kaza ne, ina fata an gane. Bilhassal ma galiban masu da'awan cewa mu 'yan kaza ne, to za ga ba 'yan kazan ba ne. Ayyukanka su nuna, ayyukanka su shaidi ka. Ina fata an gane. Ta yadda za a wayi gari in ma an zo an ce ai wani alarama wani faɗan shi'a ne, to sai a ce kai to shi'ansa mai kyau ce, sai a ce shi'ansa mai kyau ne. A gani. Saboda me yasa za a ce shi'anka mai kyau ne? Saboda an gwada ka, an jaraba ka, an ga cewa babu cin amana, babu ha'inci, babu zalunci, babu saba alƙawari, babu yaudara, babu munanan ɗabi'u na ƙarya da sauransu. Kana da kyawawan ɗabi'u, an gwada ka. Domin su mutane kafin su yarda da kai sai an gwada ka ta janibobi. Ba wai yawan sallah ba ne ko yawan karatun ƙur'ani, domin wani in bai ma yi karatun ƙur'ani ba baya jin daɗi.
Amma kuma ba Alƙur'anin ba ne rayuwarsa. Wani in bai yi sallah ba baya jin daɗi, amma kuma sallan ba yana yi kamar aitan nasu ne, yana atisaye. To da ba magana yawan sallah ne ko yawan azumi ko yawan karatun Qur'ani ba, a shiriya, ya rayuwanka take, ka ɗora rayuwanka akan shiriya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ta yadda za a wayi gari duk inda kake za ka zamo jakada ne kyakkyawa ga malam da ita harka. Za ka zamo jakada ne kyakkyawa ga malam ga ita harka, domin yanzu abin da harka take buƙata kenan, a samu 'yan uwa muminai mukhlisai wanda suka sadaukar da lokacinsu da dukiyansu da rayuwansu suke hidimtawa addini da bayan Allah. Wani shine abin da jagoranmu yake, ya sadaukar da komai nasa yana hidimtawa addini, yana kuma hidimtawa al'umma ga baki ɗaya. To yanzu ne ya kamata mu almajiran malam a samu wannan kyakkyawan misali a rayuwarmu, a zamantakewarmu, a ma'amalolinmu da makamantansu haka. Kuma mu yi ƙoƙari daidai gwargwado muna ba wa mutane abin da ya kamata mu ba su daidai hankalinsu, kada ya zama mun yi magana da su abin da ya wuce tunaninsu ko hankalinsu. Wannan shine shirya. To da yake kamar yadda na ce ba zan so na tsawaita fiye da haka ba, kuma an riga dai an sha jawabai daban-daban. Fatanmu shine wannan taro na su huffazu ya zamo daga cikin hanya na tabligi, ba kawai a cikin 'yan uwa ba, a cikin al'umma ɗin gabaki ɗaya, wanda zai zamo hanya ne na taimakawa su malam wajen isar da saƙon Allah ga bayin Allah a wannan ƙasa da ma sauran ƙasashe da suke Afirka. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya tattaro 'yan uwa daga wurare daban-daban suka zo nan, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gida lafiya, ya kuma amfanar da mu da abin da aka jiyar da mu ko aka karantar da mu. Ko muna fatan ya zamo Alƙur'ani ya cece mu, ya zama mana shiriya a duniya, kuma ya zama mana ceto a kabari da kuma ranar lahira. Da wannan ne nake cewa qulu qawli haza astaghfirullahi li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ali Muhammad.